Wannan ita ce magana makar wanda kuma hanyar da ake ta bi ta saba wa Allah ya kamata a daina. Zaluncin mutane daina ta fitowa. Kowa ya zama ya shiga cikin matsayin wato kowane gauta ja ne sai wanda ba kai shi rana ba. To yanzu an shigo da ranar. Mutum so yake ya ga ɗan uwansa ya kawo kaya zai naira 10,000, yana ya fito a gigice, in yana da kuɗin hannu sai ce 5 zai siya, shi kuma ta ruwa ya ciwo shi sai ya sayar. Amma in taransifa ce zai sai da shi gomansa sai siya a haka. To ina yan uwantaka a wannan, ina tausayi? Lokacin da hakan ta faru ya kamata in zai kai goman kai ya shiga layin ka samu ka bashi, kai ka karɓa. Yanda ya kamata ya sayar haka za ka siya. Allah baka san yanda zai maka ba in kai wannan. Domin man nafasa amominin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhi. Ya kamata mu lura da wata ma ba a yi. Kowa wata dama yake samu ya samu kankara. Don duk wannan kuɗaɗen da ake tara ta wani hanyar kankara ce. Ana ɗauke wuta za ka neme ta karasa. Har ta tafi. Duk abu ne kuma takaddar da aka saba wa Allah tana nan, in kiyama ta sai ya dawo da ita. Sai kowa hisabi akan wannan. Kuma duk mai yin sallah yana yanke kansa hanzari, domin kullum sai ka karanta Fatiha ko a farilla ko nafila, maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini, yana gaya maka haka nake ba kara zuba ba ne. Sannan duk inda ya ce almaliku sai ce alquddus, tsatsarka ne baya zalunci, sannan alhakamu al'adlu, in zai hukuncin adalci zai. Saboda haka ko.